Yana daga cikin mafiya alkhairin abin da mutum zai tsayo akan kafansa a rayuwa shine taimakawa maraya. Mu yi ƙoƙari mu shiga hidimar marayu. Wadda ya samu matsayi na ɗaukan ɗawainiyan maraya baya komawa da baya. Ba a taɓa kuma wadda zai tasa maraya a gaba ya cuce shi, ya zalunce shi, kuma ya haye ya kai tudun mun tsira ba. Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ana wa kafilul yatim fil jannati ka hatain, wa ashara bis sababati wal wusta wa farraja bainahuma shay'an. Annabi ya ce da ni da wadda ya ɗauki ɗawainiyan maraya a gidan aljanna, annabi ya ce tsakaninmu kamar haka ne. Za a kai shi matsayi, gida, daraja kusa da inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake. Man damma yatiman, annabi ya ce duk wanda ya ɗauki ɗawainiyar maraya, lahu aw li ghairihi, marayan nashi ne ko na waninsa ne, nashi shine ƙaninsa ne, babansu ne ya mutu ya bar ƙannansa ƙanana, sai ya ɗauki ɗawainiyarsa. Lahu ɗan wansa ne, lahu ɗan ƙaninsa ne, lahu ɗan ƙanwarsa ne, mijinta ya mutu ya bar marayan, ko yarsa ce mijinta ya mutu ya bar marayan, babbansa ne ya mutu ya bar marayan, sai ya ɗauki ɗawainiyansa, auli gairihi, ko kuma marayan bare ne, ba abin da suka haɗa na zumunci. Hatta yi guni hilla, ya riƙe marayan nan har Allah ya wadatar da shi anhu, ya kama ƙasa, ya tsayu akan kafansa, shi ma ya zama mutum. Annabi ya ce wajabat lahul janna. Wadda ya ɗauki ɗawainiyarsa, annabi ya ce aljanna ta wajaba. Ba fa zai shiga aljanna ba, annabi ya ce dole zai shiga aljanna.